نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Asabar, daren Lahadi, 12 ga watan Rabiul Awwal ba'da hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Mana in 12 yau ya yi daidai da aka ranar da aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi sallama, kuma ya daidai da ranar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bar duniya. To don nan laisal farahu bi aula min al-huzn. Farin ciki a wannan rana ko 12 ga watan Rabiul Awwal, akan magana mafi shahara, duk da cewa sun ce a ba 12 ba ne, to amma dai 12 ga watan Rabiul Awwal qata'an Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. To wanne ne wanne ne? To wannan farin ciki bai fi cancanta ba fiye da me? Bakin ciki. To wannan babban al'amari shine alittiba, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. At-ta'assi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Al-akhdhu bi jami'i ma ja'a bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. At-ta'a, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake buƙata daga gurin mu kenan, mu mai biyayya. Kuma babban makasudi ne na Qur'ani, ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. To har yanzu an yi saɓani, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli, da sharadi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Har yanzu da faɗin Allah mai girma ɗaukaka, innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu me da me? Sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Da kuma wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Harkan masu imani shine istijaba, ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Da kuma faɗin Allah mai girma ɗaukaka, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun Hakim. Kaga dai harka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam harka ce ta biyayya, harka ce ta mutuntawa. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiyun alim. Har yanzu harka da Annabi sallallahu alaihi wasallam harka ce ta mutunci. Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. To lalle bakin ciki, farin ciki bai fi cancanta ba fiye da bakin ciki. To ba duka ba wai zaka ce to zaka yi farin ciki ko zaka yi bakin ciki. A ka yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Me yake yi? Da aka tambaye shi a cikin ruwayan Imam Muslim, ya Rasulullah, mun ga kana azumi ranar Litinin.
Ya zalika yawmun wulidtu fihi. Kaga masoyin gaskiya sai yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To yana da kyau ya kasance ranar Litinin a ce kowa ya tashi da azumi, masoyan gaskiya ke. Masu zagawa kuma kaga sai su zaga, masha Allah. Masu buga ganga, masha Allah. Masu cushewa da cashewa, masha Allah. Da bajewa, masha Allah. To kaga masoyin gaskiya ce okay, bari mu yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniyar akhira. Karatu daga nan Masjidu Mus'ab ibn Umair da ke filin Sukuwa a nan Plateau State, Jos North, Plateau State. Za mu tashi hadithi na 16 a cikin 70 hadithan min as-sahihain na Salih bin Abdullahi al-Assaf rahimahullahu ta'ala. Ya riga ya rasu. To ya ce al-hadithu sadis ashara. A yau muna tare da hadithi na 16. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ithnatani fi nnasi huma bihim kufrun at-ta'nu fi an-nasabi wan-niyahatu 'ala al-mayyit, rawahu Muslim. Ithnatani fi nnasi, ithnatani fi nnasi, ithnatani fi nnasi, ithnatani fi nnasi huma bihim kufrun, huma bihim kufrun, huma bihim kufrun, huma bihim kufrun. Kaga zuwa nan an haddace yayi. Ithnatani fi nnasi huma bihim kufrun at-ta'nu fi an-nasabi wan-niyahatu 'ala al-mayyit, rawahu Muslim. To mu dan karanta kafin mu je fassaran ke. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ithnatani fi nnasi, ithnatani fi nnasi, ithnatani fi nnasi huma bihim kufur, huma bihim kufur. At-ta'nu fi an-nasabi, at-ta'nu fi an-nasabi wan-niyahatu 'ala al-mayyit, rawahu Muslim. Ithnatani fi nnasi huma bihim kufur at-ta'nu fi an-nasabi wan-niyahatu 'ala al-mayyit. Wannan shine hadisi na 16. Bayanin hadisin zai zo mana ta ɓangarori daban-daban. Na farko, fassaran hadisin cikin yaren Hausa, sai kuma na biyu, yadda Imam Muslim ya rawaito hadisin, isnadin hadisin, biyu kenan. Sai kuma abin da hadisin yake karantar da mu. Abu na huɗu, za mu yi magana akan alfawa'idul adadiyya min alhadith. Za mu ji hadisin ya ce ithnatani fin nasi. To Annabi sallallahu alaihi yana da uslubin ya kawo maka abubuwa bibbiyu bibbiyu bibbiyu. In dai lokacin ba zai kare ba, maybe na kwafo in su hadisai kaman guda 20 da zaka je yana ce maka abu biyu, abu biyu, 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 suna nan da yawa. Wannan ɗaya daga ciki ne. Sannan kuma abu na biyar a hadisin za mu samu min masailil jahiliya, daga cikin matsalolin jahiliya. Matsalolin jahiliya suna nan da yawa, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala ya yi takaitaccen risala Masailul Jahiliya, matsalolin jahiliya. To wannan abin da aka ambata mana a hadisin guda biyun nan suna cikin athamina wa thamanun, mas'ala ta 88 daga cikin mas'alolin jahiliya. Akwai at-ta'nu fil ansabi, kaji ko? Sai kuma at-tis'un, mas'ala ta 90 ita ce mai anniyahatu. To kaga kenan muna da buƙatar mu ɗan kawo su bayanai dangane da masailu al-jahiliya. To Allah mai girma ɗaukaka ya raba mu da jahiliya. To hadisin fassarar shi da farko Daga Abu Huraira radiyallahu an, shine Abdurrahman bin Sakhar ad-Dausi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ithnatani, abubuwa biyu. Kaga ithnatani mace kenan, mata biyu kenan larabci. Ithnatani ma'ana abubuwa biyu, finnasi a cikin al'umma, huma bihim kufrun, ɗabi'a ce ta kafirai. Almuradu annahuma min a'malil kuffari la min khisalil abarari. Yana daga cikin ɗabi'u na 'yan hannun hagu, ba ɗabi'u ba ne na 'yan hannun dama. Huma bihim kufrun min a'malil kufri wa akhlaqil jahiliya. Yau kagan ka duba fassarar hadisin kenan zai shigar da mu me masailul jahiliya. Abubuwa biyu annabi sallallahu alaihi wasallam ambata nan. To sai yake cewa na ɗaya at-ta'nu fi nasabi, suka wajen dangantakan mutane, ɗaya kenan. Na biyu wanniyahatu alal mayyiti, sannan kuma da kuka wayyo Allah ta mutu ta lalace, alal mayyiti akan wanda ya rasu, kuka ga mamaci. To kaga kenan a wayannan abubuwa guda biyu in muka hange su sosai, na farko shine at-ta'nu fin nasabi, na biyun kuma fa anniyaha alaman alal mayyiti. To kaga har yanzu muna buƙatan anniyahatu alal mayyiti. Yawa at-ta'nu fin nasabi mu samo in su hadisai, anniyahatu alal mayyiti shi ma mu samo in su hadisai. To kaga daga nan zai iya shigar da mu, tunda ana ce alal mayyiti, yau mu taɓo hukunce hukuncen me kenan, hukunce hukuncen wa mamaci. Ok, za mu samu wannan matsalolin a cikin Ahkamul Jana'iz na Muhammad Nasiru Albani. To wannan fasaran hadisin kenan, abubuwa biyu a cikin mutane yana ɗaya daga cikin ɗabi'un kafirai, yana ɗaya daga cikin ɗabi'un wanda suke mutanen jahiliya. Al'amarin farko at-ta'nu fin nasabi, shine suka cikin dangantakan mutane. Na biyu anniyahatu alal mayyiti, koke-koke akan mamaci. To mu je fa'ida ta gaba, isnadin hadisin. Imam Muslim ya kawo shi duka ta hanyar Al'amash, daga Abu Salih, daga Abu Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga Al'amash, daga Abu Salih, daga Abu Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Imam Muslim ya kawo shi a cikin Kitabul Imani. Allahumma zayyinna bi zinatil iman. Sai ce babu itlaq ismil kufri ala ta'ni fi nasabi wan niyahatu ala al mayyit. Kaga ana cewa kafirci, aikin kafirci ne sukan mutum wajen dangantakan shi ko kuma koke-koke wajen mamaci. To zaka ji abin da malam zai kawo mana nan yanzu, ba sai lalle ka zo ka ce wayyo Allah, a'a, akwai wasu abubuwan da muke yi mu ma sun shiga ƙarƙashin me anniyahatu alal mayyiti. To kaga dole sai mun yi taka tsantsan. To wannan hadisin Abu Hurairah ce ithnatani fin nasi. To amma a cikin hadisin Abu Malik, shi ma yana cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un fi ummati min amril jahiliya. Kaga baro baro ke. Arba'un fi ummati min amril jahiliya, abubuwa huɗu a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin matsalolin jahiliya. Kuma za a bari ya Rasulullah ce la yatrukuna hunna, mutane ba za su bari ba, za a ci gaba da yi. Kuma ko da ka ce ahlus sunna ne, zaka ga maybe ka fada ciki. To kaga sai mun yi taka tsantsan sosai. Na farko alfakhru fil ahsabi, alfahari, ni dan wane ne, ai gidanmu a nan garin shine babban gida. To sai me? Ita duniyar gaba ɗayanta yaya? In ka tsoma ta a lahira ba ta kai komai ba, ba ta kai fiffiken sauro ba ke. To kaga alfahari, ai gidanmu shine gidan sarauta, ai gidanmu gidan kuɗi, ai gidanmu gidan kaza, yana ɗaya daga cikin ayyukan wa? Jahiliya. Na biyu wa ta'anu fil ansabi, sukan mutane wajen dangantakansu. Na uku alistisqa'u bin nujumi, Neman shayarwa da ruwa, shayarwar ruwa ta hanyar taurari. Kamar yanzu ya ce, "Ok, ai ka san mun shiga August." So da yawan mu muna wannan, "Ai ka san mun shiga August, ai shi ke ake ta maka ruwa." To yana daga cikin al'amarin jahiliya. Ruwa ba shi da alaka da August. Sannan kuma abu na huɗu shine anniyaha, kuka akan mamaci. To yanzu mu fara daga farkon hadisin, shine ce isnatani fin nasi huma bihim kufrun, at-ta'anu fin nasabi, sukan mutane wajen dangantakansu, wan niyaha. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu akan ɗabi'u guda nawa? Ɗabi'u guda biyu munana. Al'amarin farko shine suka wajen dangantaka. Sukan yana iya kasancewa kamar ɗa, sai ka ce ba baban shi ba ne wane, wane ba baban wane ba ne. To kaga ka soke shi wajen dangantakan shi. To da wannan ya zo a cikin, ko kuma ka aibanta shi da launin shi. Ok, dan ku gidajen ku farare ne ko suna da farin fata, wayannan kuma gidan baƙaƙe, akwai wani gida ana cewa gidan baƙaƙe. To shi ne ka aibanta shi yawa da launin fatan shi, ko dan kai bature ne sai ka aibanta ni akan ni ina da baƙin fata, ko dan kai balarabe ne ka aibanta ni ni ina da baƙin fata. To wannan shine at-ta'anu fin nasabi. Da wannan ya zo a cikin Sahih Bukhari, babul ma'asi min amril jahiliya. Yace sabo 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 daban-daban. Ya sabo yake da Larabci da Hausa? Jam'in sabo. Yanzu zaka ji mutanen Jos suna ta, wani ya ce saɓuɓɓuka. Ya yi kama da sabulu sabulu ke. To almuhim, alma'asi, sabo daban-daban, min amril jahiliya, cikin al'amarin jahiliya. To sai ka mana kissan Abu Dhar al-Ghifari. Wata abu ne ya haɗa shi tsakanin shi da wani. A'a, sai Abu Dhar ya aibata shi da babar shi, ce akai dan babar kama bakar mata. Ce ok, abin sai ya kai gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Dhar, a'ayyartahu bi ummi, innaka mru'un fika jahiliya. A'ayyartahu bi ummi, kaga at-ta'nu fi nasab. A'ayyartahu bi ummi, yanzu ka aibanta shi da mahaifiyar shi, kana cewa babar shi baka ce. To innaka mru'un fika jahiliya. To tabbas tabbas a ce kai Abu Dhar kana tare da al'amarin jahiliya ke. Wannan Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Sahih Bukhari, bab al-ma'asi min amri al-jahiliya wala yukaffaru sahibuha birtikabiha illa bi shirk. To bara ce yanzu ka soki mutum ka zama kafiri ba, mana ka yi aiki da irin nasu. Hadisi na uku, hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, shi ma na nan cikin Sahih Bukhari, yace khilalun min khilalil jahiliya, ɗabi'a daga cikin ɗabi'un jahiliya akwai at-ta'anu fil ansabi, ka dinga sukan mutum wajen dangantakar shi, wan niyahatu, da kuma kuka akan mamaci. To sai ce wa nasiya thalitha, qala Sufyan wa yaquluna innaha al-istisqa'u bil anwa. Yau neman shayarwa shine dai kaman hadisin Abu Malik da ya gabata ke. Kaga nan yana nuna mana haramcin me? Sukan mutum wajen dangantakan shi. Dukan muka duba asalinmu, asali ne tushe ɗaya. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Saboda me? Lita'arafu. Sai Allah ce inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Kaji ayan ƙarshe, inna akramakum inda Allahi, sai ce atqakum, an gama. Wanda ya fi daraja ya fi girma a gurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Da wannan ka duba, Allah ya tsoratar da mu akan cutar da muminai. Wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. To ka zo ka ce ai wane ba dan wane ba ne, to ai wane ba su da asali, to kaga ya shiga ƙazafi ke.
To wannan at-ta'nu fi nasabi yana zuwa ta ɓangaren alƙazfu, mutum ya ma mutum ƙazafi, ce ai wane ba ɗa yake ga wane ba, kuma bi gairi dalil. To kaga kayi ƙazafi, wannan ya cancanta sai an kawo shaidu 80, a shaidu huɗu, in babu shine bulala 80 kenan. In mutum bai tuba kuma ya zama fasiki. Ko kuma at-ta'anu fi nisbatil waladi li walidihi, da wannan Imamun Nawawi dan albarka ya ce bab tahrim at-ta'ni fil ansab athabita fi zahiri shar, ana tabbatar da dangantaka zahiri. To ko kuma ya kasance kai ɗan ƙabilan kaza ne, sai a zo a soke ƙabilar. To wannan shi ma duka la yajuz. Wannan ɓangaren na farko kenan a hadisin, at-ta'nu fi nasabi. Da wannan yana nuna mana mu kiyaye me harshen mu, yana ɗaya daga cikin cututtuka masu yawa na harshe, at-ta'nu fi nasab. To anniyaha shi ma cuta ne daga cikin cututtukan harshe, su ma suna nan sinki sinki wajen abu 80. Cutan me harshe. Kuma shi ba za ka je asibiti ba ne ka gwada a gwada mai wani cuta yake, a'a, irin wannan munanan ɗabi'u da suke kan harshen mu, Allah ya kiyaye mu. To sai na biyu, wanniyahatu alal mayyiti, da kuka akan mamaci. Kukan shine mutum ya dinga ƙwalla ihu, wayyo Allah ta mutu. Mata sun fi yin wannan can cikin jahiliya, ta mutu, kuma ko a yanzu ma aka samu sun fi, ta mutu, ta lalace. To akwai tarin hadisai da malam ya gaya mana, musamman nan cikin Ahkamul Jana'iz, ya ce ma ya harumu ala aqaribil mayyiti, me ya haramta idan an ma mutum rasuwa? Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta abubuwa da yawa, kuma mutane ba su gushe ba suna yi. Manzon Allah ya hana fa, amma mutane suna yi idan wani nasu ya rasu. To sai ce dole dole mu san wayannan abubuwan dan mu nisanta. Sai ce na ɗaya, anniyaha, koke-koke, mutane suna yi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To sai mala yake cewa fiha ahadithun kathiratun, daga nan cikin ahkamu me Ahkamul Jana'iz, a irin wannan bugun shafi na 39, ya ce akwai hadisai masu yawa. Na ɗaya mun karanta shi, hadisin Abu Malik, arba'un fi ummati min amril jahiliya la yatrukunahunna, alfakhru fil ahsabi wat ta'nu fil ansabi wal istisqa'u bin nujumi, sai wan niyahatu. Kaga yana cin al'amuran jahiliya. Sai ce rawahu Muslim wal Baihaqi min hadisi Abi Malik. Na biyu sai ka mana wannan hadisin cin 70, ithnatani fi nasi huma bihim kufrun, at-ta'nu fi nasabi wan niyahatu ala al-mayyit. Shi ma rawahu Muslim wal Baihaqi wa ghayruhuma min hadisi Abi Huraira. Hadisi na uku, hani akan kuka, kuka na ihu kenan, shine anniyaha. Ce lokacin da Ibrahim Ibnu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, saha Usamatu ibn Zaidin, Usamatu ibn Zaidin sai kwalla kuka, kuka na ihu kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa hadha minni, ba ruwana da wannan, wa laisa lisa'ihin haqq, kuma mai daga murya da kuka ba shi da wani haƙƙi yayi kuka idan wani ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqalbu yahzan, tabbas in an maka rasuwa zuciya tana bakin ciki, wal ainu tadma, idanuwa suna zubar da hawaye, wannan babu laifi kenan. Kaga kenan kuka shine mai laifi, kuka na ihu, amma kuka na hawaye wannan babu komai. Sai yake cewa kuma ba za mu sa Allah mai girma da kuka ya fushi da mu ba. Ibnu Hibban ya rawaito. Hadisi na huɗu da malai ya kawo, hadisin Ummu Atiya, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki mubaya a kanmu Allah na nuha, in an mana rasuwa kar mu kuskura mu dinga ihu. To ita Ummu Atiya ta ce fama waffat minna mar'atun ta'ni min al-mubayi'at illa khamsun, mata biyar ne kawai suka iya cika wannan mubayan da suka yi. Akwai Ummu Sulaim, masha Allah, Ahlus sunnan gaskiya, akwai Ummul Ala, akwai ibnatu Abi Sabara imra'atu Mu'adh, akwai ibnatu Abi Sabara wa mar'atu Mu'adh. Ce su ne kawai suka iya cika in an musu kuka. Ka duba Ummu Sulaim, Ɗanta ne ya rasu, ta ma mijinta abin da ma bata taɓa mai ba, e bata nuna mai ba ma wai an yi mai rasuwa, har sai da suka gama abin da suka yi, ce to yanzu mutane sun baka ajiya, sai suka da za su karɓi kayansu, yaya za ka mai musu? Ce tabbas ma. Ce to shikenan, ɗanka ya rasu. Ce sai da kika bari na yi kaza da kaza. Da aka je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa musu albarka. To wannan yaron yana daga cikin mahaddatan Qur'ani, masha Allah. To sai ya kawo hadisi na biyar, ya kawo mana hadisai guda bakwai kenan. Hadisi na biyar, Umar Ibn al-Khattab shi ma lokacin da aka soke shi, Abu Lu'lu'at al-Majusi, awwalat alaihi Hafsa, Hafsa ta yi kuka, sai ce ya Hafsa, ha amma sami'ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu al-mu'awwalu alaihi yu'azzab? Ke Hafsa, ashe baki ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ake mai kuka ana mai azaba ba? Wa awwala alaihi Suhaib, Suhaib shi ma ya kwala ihu, a'a, ya ce wa akha wa sahiba. Sai Umar ya ce ya Suhaib, amma alimta anna al-mu'awwala alaihi yu'azzab? Kaji fa bashi da lafiya, an soke shi fa, amma kaje yana isar da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya ce innal mayyita la yu'azzabu bi ba'dhi buka'i ahlihi alaihi. Yau shashin koke-koke da ake ma mamaci ana mai azaba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadithin Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadithi na shida, innal mayyita yu'azzabu bi buka'i ahlihi alaihi. Wa fi riwaya al mayyitu yu'azzabu fi qabrihi bima niha alaihi. Mamaci ana mai azaba a kabarin shi gwargwadon kukan da aka mai. Ok, gwargwadon koke-koke da aka mai da yawa. Shi ma Sheikhani suka rawaito daga hadisin Ibn Umar. Hadisin ƙarshe shine man yunah alaihi, duk wanda aka mai kuka, kuka na ihu kenan fa, ba kuka na hawaye ba, wannan babu komai. Kuka na hawaye Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi, shi ma kanshi. To duk wanda ake mai koke-koke yu'azzab bima niha alaihi yawmal qiyama. Oke, yanzu muka tattara kenan, tun daga kabari za a fara mai azaba, sannan kuma an je kiyama ma yaya a sake mai azaba. Hadithin Bukhari da Muslim suka rawaito. To sai malai ya ce wa fi hadha alhadith bayanu anna al-buka al-madhkura fi al-hadith alladhi qablahu laysa al-muradu bihi mutlaq al-buka. Ba ana nufin kawai kuka kowane kuka ba ne, a bal huwa buka'un khas wa huwa madha? Anniyaha, kuka na ɗaga murya, wayyo Allah. To wannan sai zama haramun, haramun, haramun. To ga wani irin kukan da ake a yanzu, anniyaha alal mayyiti da ake a yanzu, kuma sai mun yi taka tsantsan. Mas'ala ta 111 a cikin Ahkamul Jana'iz. Mala ce wa yanbaghi ijtinabu amraini. In an yi rasuwa da Allah a dinga nisantan abubuwa guda biyu. Wa in tataba nasu alaihima. Ko da zaka ga ko ina ana yi, to kai taka tsantsan. Na ɗaya, al-ijtima'u lit-ta'ziyati fi makanin khassin. Ba ma yi? Ana yi. Al-ijtima'u lit-ta'ziyati fi makanin khassin. A ce a taru don ta'aziyya a wani guri takamaimai. Mu kama a nan za a ce a ƙofar gida, ko a family house, sai kowa ya zo kuma sai a sa tabarma a baje. To tun da safe har yaushe? Har dare. To shine ke cewa kaddari, kamar a gida yau, kamar yadda mu muka saba ke. Awil maqbarati, kai mu ba mu saba wannan a makabarta kuma. To mana al'adan wayansu ne kenan. Awil masjidi, okay, mu muna yin biyu ne a ciki. Ana yi a aina addar, musamman ƙofar gida. Ana rasuwa inda daddare ne, ce to a yi hayan mai kanofi. Ya ga kafin da sassafe yawa yan kafa, masha Allah. Sai kuma a ce tukwane. Wallahi akwai janazan da naje da safe ne, ya rasu tun dare. A'a, sai ga rumfuna nan, sai kuma ga gabza gabzan tukwane. Ce a'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To awil masjidi, wasu suna taruwa a masallaci, musamman in unguwan ya kasance sai ka sa oke gurin ta'aziyya ko gurin karɓan ta'aziyya, sai a sa shi ina? Masallaci.
Shine santa ke. To shi malam ya ce ba na biyu daga cikin abubuwan da ya kamata lalle a ce wai a gidan da aka yi rasuwa, a gidan ne za a dinga dafa abinci lidiyafatil waridina lil aza, dan dai a dinga saukan baƙin da suka zo ta'aziyya. Wannan ko muna yara tun 1980s kenan ba a wannan, ba a yi. A lokacin can suna bin sunna, masha Allah. Kuma a lokacin da sunna yanzu ta yi ƙarfi, sai kuma muka koma muna bidi'a. Ka duba mu wannan karatun sosai. A da in an yi rasuwa sai dai a ta turo da abinci yawa daga makota. To a yanzu fa makotan sun zama marowata. Yau mu ɗin kenan, ni yanzu na zama marowaci. In an yi rasuwa a gidan wane, to sai dai kuma mu je ƙofar gidan. Tun kafin ka rasu ma za ka ji ana gaya maka, in ka rasu za mu ci shinkafa. Shinkafan me za ku ci? A'a, wai cin shinkafan ita ce ta'aziyya ko dai kalmomin da ake faɗa ne ta'aziyya? To ma da yake cewa a nan mu nisanci wannan abubuwa guda biyu. Na ɗaya shine me? Wai a cewa an zo an taru, ka zo ka yi ta'aziyya, to da Allah tashi ka tafi mana. Ko zaman ne ta'aziyya? A inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Ka yi ta'aziyya fa kenan. Ko shan ti da kunu da kosai da alale, jifa wai har da alale fa a gurin ta'aziyya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To har da kansu salak fa a gurin ta'aziyya fa, ya danganta da yawa ya rasu. To taruwan nan da ake yi, zaman dirshan, kuma ina haɗa ka da Allah ka bi ka duba ka gani, in an je ɗin ana nutsuwa ne ko dai gurin yana zama kuma gurin hiran duniya shi ɗin ne. To sannan kuma abinci a gidan mamaci. To shine mala yake cewa wa zalika li hadithi Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, saboda hadithin Jarir ibn Abdullahi al-Bajali radiyallahu anhu qala kunna, ina ma'anan kunna? Su sahabbai kenan. Wa fi riwayatin nara na'uddu, kunna na'uddu, mun kasance muna ƙirga, ko kuma nara muna ganin al-ijtima' ila ahli al-mayyiti, a zo a taru a gida, musamman mata ma za su bar gidajen mazajensu ne, sai a zo a kwana a gidan da aka yi rasuwa, ko sai kaga sun cika. Kuma da sassafe in an ce ya yi rasu ne da irin yamma ko da daddare, asuban farko za ka har sun cika gidan. Aljanin wancan ya tashi, ɗaya yana tashi za ka ga me zai faru a gurin. Sai kuma in an fito da janaza za a yi mai sallah, wayo bu sai su fara wai kuka, a maimakon me su je a yi sallar tare da su. To sai in rasa menene amfanin fitansu. Za ka ga sun taru da yawa, to amma kuma su je su yi sallan bara sai dai su yi ta kuka. Yanzu Alhaji za ka tafi ka bar mu, inna lillahi wa inna ilaihi. Alhaji ya riga ya tafi mana, ya riga ya tafi. To kaji muna ƙirga alishtima'a ila ahlil mayyiti, a zo a taru. Ɗaya kenan. Wa sani'ata ta'ami, a gidan a ce ana dafe-dafe, ba'da dafnihi, ce minan niyahati. An gama minan niyahati. To da Allah mu dinga taimakawa da aka yi rasuwa. Yau muka zo muka yi ta'aziyya, kawai tashi ka tafi gurin sana'arka. Ka yi ta'aziyya, an yi sallan da kai, ka bi shi makabarta, an dawo kuma ka yi ta'aziyya, Allah ya gafarta mai, Allah ya mai rahama. To shikenan, tashi ka tafi. Shin akwai gurin da zai ɗan yi hanging around maybe, to shikenan sai ya ɗan yi hanging around. Ba wai lallai sai mun zo mun taya shi zama. Zaman dirshan da muke yi, mala ce bidi'a. Zaman dirshan da ake yi, zaman dirshan da ake yi, ka san dirshan ko? Yau zama sosai a ta kawo abinci, yau da sassafe za a kawo shayi da biredi da kunu da ƙosai, har da ɗumame. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ok, har da masa. To zuwa da rana kuma ana gama wannan kuma sai a fara preparation na abincin rana. Su salad ne, su green beans ne, su kabeji ne, su salad ma duka dai fa. Har da faro duka za, ya danganta in mai kuɗi ne za ka ga me ake a gurin. Wani biki ne na musamman. To sannan kuma zuwa na yamma.
Shi da yamma ne kaga akwai ɗan ti mai ɗan ɗumi-ɗumi, masha Allah, akwai kunu, akwai alale. Haba jama'a, haba jama'a, kaga mun koma kaman mutanen jahiliya ke. To da wannan sunna shine me sunna malam yake gaya mana, wa innama sunnatu, ya ta maganganu, ya kawo maganin Imamu Shafi'i kaza kaza kaza, sai ce to innama sunnatu, sunna in an ma mutum rasuwa, an yasna aqriba'ul mayyiti wa jiranuhu. Kaga ko an yasna aqriba'ul mayyiti, makusantan mamacin sai su yi abinci su tura da shi gwargwadon abin da mutanen gidan za su ci. Eh, banda mutanen unguwa fa. Yanzu wallahi in an ma rasuwa to shikenan, wani wallahi a ranar ba zai cefa ne ba, ba zai cefa ne ba. Eh, domin daga gidan ne su matan za su yi servicing. Yawwa, kowace ta kawo babban kulanta sai a zuzzuba kala sai a tura da shi gida. Wallahi wayansu haka suke. To kaji sunna shine su makusanta su yi abinci wa jiranuhu da kuma makota, li ahlil mayyiti, ga su 'yan gidan, saboda abin da ya dame su ya dame su, ta'aman yushbi'uhum, abincin da zai kosar da su, su wanda aka mame rasuwa. Sai ce wannan kuma saboda hadithin Abdullahi bin Ja'far, lokacin da rasuwan Ja'far ta zo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u li ali Ja'farin ta'ama, ku yi abinci ku tura gidan Ja'far, faqad atahum amrun yashghaluhum, ai al'amarin da ya shagaltar da su rasuwan mai gida ya zo, aw atahum ma yushghiluhum. To kaga wannan din dole sai mun taka tsantsan. Yana daga cikin me kenan? Anniyaha. Kamar yadda wa yake faɗa? Wa yake faɗa yana daga cikin niyaha? Jarir bin Abdullahi al-Bajali. Kunna na'uddu wa fi riwaya nara al-ijtima'a ila ahli al-mayyiti. Kaga wata sunnan ma sai mun yi da gaske fa. Wa sani'at at-ta'ami ba'da dafnihi min an-niyaha. Sai ce akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa riwayatul ukhra lahu. Wace riwaya kenan? Wa fi riwaya nara, su sabai suna ganin a zo a taru a ta abinci yana daga cin niyaha. To kuma niyaha wannan hadisin mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, isnatani fin nasi huma bihim kufrun. A ɗaya riwayan kuma hadisin Abu Malik inda Muslim, arba'un min ummati min amril jahiliya. To kaga maganan gaskiya sai mun dawo mun nutsu ke. To da fatan mun gane wannan abubuwa guda biyu mutane suna yin shi, alhali kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar. To idan muka sake komawa farkon hadisin kafin nukta ta ƙarshe, isnatani fin nasi. Oke, uslubin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ambata biyu biyu, anan ya ce isnatani fin nasi, abubuwa biyu a cikin mutane, huma bihim kufur. Sai ce na ɗaya at-ta'anu fin nasabi, na biyu fa wan niyahatu alal mayyiti. To mu ɗauki wannan uslubin da nake gaya mana biyu biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma al-Ashaj Abdul Qais, ya ce inna fika khaslataini, kana da ɗabi'u guda biyu da Allah yake son su. Ɗabi'a ta farko ita ce mai alhilmu, kamewa barin fushi. Abu na biyu al'anatu, yau kana bin abu sannu a hankali. Hadisi na uku, annabi sai ce kalimatani, okay, kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila Rahman. Me da me? Subhanallahi bihamdihi ɗaya, subhanallahi alazim. Kaga ko kalmomi biyu ne. Sannan Ibnu Abbas har yanzu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathiru minan nas, nimomi biyu fa mutane da dama ana kwaran su, as-sihhatu wal faragh. Kaga biyu kenan. Hadisi na biyar, Ibnu Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada illa fi ithnataini, ba a ma mutum hasada ko ghibta. Anan ba wai original hasada ba ne, a ana mai ghibta, ni ma da Allah ya bani irin abin da Allah ya baka, ni ma in yi fiye da ma abin da kai. La hasada fi illa fi ithnatayn. Mutumin da Allah ya bashi dukiya, a yanzu Alhaji da ya ɗauki ɗawainiyan yawa kayayyakin Sunna TV gaba ɗaya shi kaɗai fa, Ko ka ba da taro a ciki? A garin Jos kakab waye wannan? Kakab garin Jos. Alawal banda shi waye kuma? Babu. To kai ma ka ce okay, ni ma da Allah ya bani, ni kuma in sai kyamarori har guda uku. Domin daman ka'idan ɗauka ba kyamara ɗaya ba ne. Yau har da wata wani abin da suke cewa mixer. Okay, wanda za ta hasko nan, wanda za ta hasko can, wanda za ta hasko can. To kaga har yanzu dai ana buƙatar sauran kayan aiki ke. E to Allah ya bashi iko, a to Allah ya bani ƴan dalolin da na roƙa, Allah ya turo su paid, sai kaga Alhaji na riga shi. Tintini kaga na riga shi. Okay, to ni ga na guda uku, ga mixer, ga menene, ga menene. Ci gaba da ɗaukan ɗawainiyan Sunna TV. Ba ma Sunna TV kawai ba, yau muna tare da sauran kafafa daban-daban. Duka ana buƙatan karatukan yaya yau a yaɗa su daban-daban. To ne ce babu hasada, babu ghibta sai abubuwa guda biyu. Mutumin da Allah ya bashi dukiya kuma Allah ya ɗora shi akan hallakar da dukiyan a cikin haƙƙi, yana ciyarwa masha Allah, ce okay, da ma Allah ya bani ni ma. Ba wai ɗan siyasa da yake da kuɗi da yawa kawai yana facaka ka ce a banda wannan. Sai kuma mutumin da Allah ya bashi hikima, Allah ya bashi hikima kuma yana karantarwa, yana aiki da ita, babu laifi. Misali na shida a gurguje, Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qalbu shaykh, zuciyan dattijo, amma zuciyar shabun ala hubbi ithnain ko ala hubbi ithnatayn. Zuciyan dattijo zaka samu zuciyan yara ne akan san abubuwa guda biyu. Na ɗaya shine mai hubbul aishi wal mali, san rayuwa da san dukiya. Muslim ya rawaito. Misali na bakwai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sinfani min ahlin nari, wal iyadu billah, sinfani min ahlin nari. To daga ciki sai ambata azzalimai na wayansu ma'aikata, sai kuma ya ambata wa nisa'un kasiyatun ariyatun. Misali na takwas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nan ina mamakin al'amarin mumini, duk al'amarin shi alkhairi ne. Ya ce to okay, in alheri ya same shi sai ya yi godiya, sai ya zama alkhairi gare shi. Idan kuma sharri ya same shi ko cuta sai ya yi haƙuri. Ok, abubuwa guda biyu kenan, masha Allah tabarakallah. Misali na tara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khaslatani fin nasi, khaslatani la yuhafizu alaihima abdun muslimun illa dakhala aljanna. Abubuwa biyu in ka kiyaye sai aljanna, amma abubuwa ne masu sauƙi, masu yin shi kuma ‘yan kaɗan ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji abubuwa biyu ba wanda zai kiyaye su face ya shiga aljanna. Abubuwan suna da sauƙi amma masu yin su ‘yan kaɗan. Ce ok, ya Rasulullah, ka ce ‘yan kaɗan. Ce a yanzu ka yi tasbihi goma goma bayan sallah. E ma'ana subhanallah, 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 subhanallah. Shikenan 10. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Kaga a cikin numfashi ɗaya ne fa. Sai kuma Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Shikenan. Ka samu a rana ka yi, kaga zai zama 30 times 5 ya zama nawa kenan? 150. To times 10 ya zama 1500 lada kenan. Masha Allah. To sai na ɗayan kuma shine zaka kwanta ka yi subhanallah 30 da nawa uku, alhamdulillah 33, Allahu akbar 30 da nawa huɗu. Kaga ce khaslatani, ɗabi'u biyu. Hadisi na 10, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasu kaburbura biyu, sai ce ana musu azaba. Ɗaya yana kasance baya tsarkaka daga fitsari, ɗaya kuma ya kasance yana yawo da me? Annamimanci. Hadisi na 11, Ibnu Mas'ud yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na hore ku da gaskiya. Domin gaskiya tana shiryarwa zuwa ga biyayya, biyayya zuwa ga aljanna. Ce to na hore ku da ƙarya. Okay, abubuwa guda biyu ke. Misali na 12, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ada maridan aw zara akhan lahu fillahi, wanda zai je gaida mara lafiya ko ya ziyarci dan uwan shi dan Allah. Khalas, nadahu munadin an tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Sahal ibnu Sa'ad Nisa'id ya ce wani sahabi ya ce ya Rasulullah, a nuna min abin da in na yi Allah zai ƙaunace ni, mutane su ƙaunace ni. Ce okay, izhad fi dunya yuhibbuka Allahu, wazhad fi ma inda nasi yuhibbuka nasu. Biyu kenan. Abu Hurairah yake cewa babu rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani yanzilani. Ba ce mala'iku biyu sun sauka. Ɗaya sai ya ce me? Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, duk wanda ya ciyar, ya Allah mayar mai da madadi. Ɗaya ke. Na biyun kuma sai ya ce me? Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, duk wanda ya kankame, Alhaji kankama'u, khalas, ya Allah ka sa tirelolin nan su ta faɗawa akan hanyar Lagos. In an zo hawan kibo kawai sai Allah ce wani mala'ika ture motan. Wallahi sai ka rasa haka kawai sai ka ga mota ta zame. E, cike da lodi fa, kawai ta zame shikenan. To maybe baya ciyarwa ne. Sai ka ga kawai Allah na ta turo bala'i kan dukiyan. Misali na 16, wani sahabi ya zo ce ya Rasulallah, mal mujibatani? Sai annabi sai ce a man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nara. Okay. Misali na 17, annabi sai ce ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Ku kiyayi zalunci, musamman ɗan Najeriya ka kiyayi zalunci, musamman ɗan siyasa ka kiyayi zalunci. To har ni ma, har kai ma, har kowa ma, ittaqu zulma. To sai ce wattaqu shuha. Okay, abubuwa nawa kenan? Ku kiyayi mai ruwa, domin ruwa ta kai magabatan ku suka aka hallakar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam misali na 18 ya ce almuslimu man salima almuslimuna min kaza da kaza, min lisanihi ɗaya, wa yadihi biyu. A'a. Misali na 19, Sufyan bin Abdullahi ya ce ya Rasulallah, ka gaya mu wani abu a musulunci da ba zan tambayi kowa sai kai ba. Ya ce oke, ka ce amantu billahi ɗaya, thumma istaqim biyu kenan. Misali na ƙarshe, oke, na 20 kenan, mu takaita akan haka. Ibnu Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ithnani. Oke, kaga mun fara da ithnatani, sai mu zo mu rufe da ithnani. To yaushe ake cewa ithnatani? In abin da zaka ba da labari mace ce ke ko mata. In an ce ithnani kuma fa maza. To la yujawizu salatuhuma ru'usahuma, mutane biyu sallan su ba ta wuce kansu, e ba daga ta ko ina. Na ɗaya, abdun abaqa min mawalihi hatta yarji'a, bawa da zai gudu daga gurin masu gidan shi har sai ya dawo. Mana mutum ya warawara warawara, khalas, sallan shi ba a karɓa. Sai na biyu, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa mar'atun asad zawjaha, matan da ta saba wa mijinta hatta tarji'a, ita ma sai ta dawo ta mai biyayya ta ba shi haƙuri. Kai, akwai haɗari babba kenan. To Allah ya datar da mata ya kasance masu biyayya, macen da za ta kasance tana da siffa ta 'yan aljanna. To yanzu me rage mana hadisin kenan? Ithnatani fin nasi huma bihim kufur, at-ta'nu fin nasabi wan niyahatu 'ala al-mayyiti. Kamar mun dan taba wayansu abubuwa da yawa. To abin da zai rage mana guda ɗaya shine me? Daga cikin ayyukan ahlul jahiliya. Ok, sharhu masailil jahiliya, masail na jahiliya. Wannan abubuwan da aka ambata mana guda biyu a hadisin, muka ce su ne na nawa da na nawa a cikin masailul jahiliya? 19 da 20, a'a, 88, at-ta'nu fil ansabi, sai kuma na 90, anniyahatu. To tabbas in ka ɗauko masailul jahiliya, za ka ga mu ma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi sallama ta wani ɓangarori muna musharaka da su. Kaga anniyaha ana yi ko ba a yi? Duk da cewa ba a na koke-koken nan, amma na irin na taruwan nan na cin abinci duk ana yi. To sannan kuma at-ta'anu fin nasabi shi ma duk ana yi. To zan ɗan yi selecting wa'insu abubuwa masailul jahiliya, in ba zai iya kaiwa mu ɗauko duka masailul jahiliyan gaba ɗaya ba, domin ya kawo mana 28 بعد المئة, 128. Daga ƙarshe ce wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yanzu wannan hadisin ya zama shine ɗan ba. Ithnatani fin nasi huma bihim kufrun, at-ta'nu fin nasabi wan niyahatu ala al-mayyiti. A gurguje, daidai na lokacin zai kare kawai sai mu dakata. Daga cikin mas'alolin jahiliya, in baka yi ƙoƙari ka kuɓuta daga matsalolin jahiliyan nan ba, to khalas, almar'u ma'a man ahabba. A can kiyama fa za a tayar da kai tare da su ne, ba kuma tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya, annahum yata'abbaduna bi ishraki salihin fi du'a'illah. In za su roki Allah sai sun hada da wani salihi ko sun hada da wani waliyi. Okay, kuma sai ce a kai ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ai muna wannan shehin ai shine zai kai ka fadar Allah. To wannan yana daga cikin masailul jahiliya. Abinda Allah ya gaya mana shine mai wa idza sa'alaka ibadi anni, direct kawai fa inni qarib. Sannan abu na biyu, mutafarriquna fi dinihim. Su mutanen jahiliya sun rabu kaca-kaca, kuma kullu hizbin bima ladaihim farihun. To kaga wannan ba zai ɗabbaƙo akan wayansu a cikin musulmai ba kuwa? Wallahi zaka samu wani za su yi alfahari da manya-manyan riguna, a kai wani kuma zai alfahari da basa-basan da suke da shi, a wani kuma zai alfahari da jifa-jifai ko yawan mabiya. Kaga ko mutafarriquna fi dini, wannan yayi can, wancan yayi can, wancan yayi can, wancan yayi can. Mas'ala ce min masailil jahiliya. Abu na uku, anna mukhalafata waliyil amri wa adamil inqiyadi lahu fadila. Tawaye ga shugaba falala ne a gurinsu, suna tinƙawo da haka, ba sa ji ba sa biyayya. To kaga wannan shi ma yana na a cikinmu. Na huɗu, anna dinahum mabniyun ala usulin a'zamuha at-taqlid. Mutanen jahiliya mafi yawancin addinin su kawai taqlidanci ne kawai. Ai mu ma mun samu iyayenmu suna haka, shikenan. Me dalili cikin kitabu sunna? Ce a kai tun kafin ka zo fa, kai tun kafin a auro uwarka fa. To me hada da uwata kuma? Ni na gaya maka cewa ba haka ake yi ba, ga manzon Allah abin da ya fashe, sai ce kai yaro, kai yaro, ba ma san rashin kunya. To me na rashin kunya a gurin? Shi yaro ya gaya maka manzon Allah ba haka yi ba sallallahu alaihi wasallam. To sai ce kai kai kai, eh kaga yana zazzare ma ido. Sai ai haka muka samu iyaye da kakanni tun kafin ku zo unguwan nan fa haka ake yi. A'a, tuni na gaya maka Allah ya ce manzon Allah, kai kuma kana cewa tun kafin zo unguwan nan. Na biyar, anna min akbari qawa'idihim, daga cikin manya-manyan matsalolin jahiliya, al-iktiraru bil akthari. Suna ce ai mu muka fi yawa, kuma suna kafa dalili akan abin da suke kai shine daidai. Ce baka ga yawancin mutane haka ba? Eh, baka ga yawancin mutane, to kai ne mai zafin addini, kai ne kaza. Ce okay, an shiga matsalar jahiliya kenan, wal iyadu billah. Na shida, al-ihtijaju bil mutaqaddimin. Ce a kai tun kakan kakan ka fa, kai uskut. To kaga kakan kakana, to yanzu an bi tracing, okay, kakan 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 kakanka ko kakan kakan kakan, to maybe sai a zo ya kare wajen wani ban ma guje kuma. To me aka yi kenan? Ha, wai al-ihtijaju bil mutaqaddimin, sai to fama balul qurunil ula, fir'auna kenan, fama balul qurunil ula, ko sai ma samina bi hadha fi aba'ina al-awwalin. A kawai da ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko Allah ya ce, an gama. Na bakwai, al-istidlalu bi qaumin utu quwan fil afhami wal a'mal wa fil mulk. Sai suka ai mu ne muke tare da yan boko, ai professors mu namu ne, eh ba naku ba ne. To kaga kenan yana daga cikin matsalolin me? Eh, jahiliya. Ko ai mu mabiyan mu su ne masu kuɗi, ko mabiyan mu su ne masu alfarma a gurin gwamnati. Na takwas, al-istidlalu ala butlani shay bi annahu lam yattabi'u illa ad-du'afa. To sai su dinga nuna ce a to ku gurin karatun naku Alhaji wane, Alhaji nawa ne yake zuwa? Ha, Alhaji nawa kuma? Ce ai duk talakawa ne. Ce to kaga ko sunnar ma ashe ba gaskiya ba ce. A kai.
Abu na tara, al-iktida'u bi fasaqatil ulama wal ubbad. Suna kwaikwayo, su mutanen jahiliya suna kwaikwayo da fasikan malamai da kuma fasikan masu ibada. Sai ga mutum tantirin fasiki ne, amma shine jagaba kuma shine abun kwaikwayo. Na 10, al-istidlalu ala butlani din bi qillati afhami ahlihi. Suna iya nuna cewa koi ai ba kwa kan komai, saboda wanda kuke tare da su ai ba su iya turanci ba, ai ba su iya Faransanci ba, ai ba su iya kaza da kaza, ai ba su da fahimta. Na 11, al-istidlalu bil qiyasil fasidi. Suna kafa da dalili da ƙiyasi wanda yake ɓatacce. Ce a to ai manzannin ma in antum illa basharun misluna. Ce a wannan ƙiyasi ne fasid. Na 12, inkarul qiyasi sahih. Suna inkarin ƙiyasi wanda ke ingantacce. Na 13, al-ghuluw fil ulama'i was salihin. To al-ghuluw fil ulama'i was salihin yana daga cikin masailul jahiliya, shishigi cikin malamai da kuma salihai. Na 14, anna kullama taqaddama mabniyu ala qa'idatin wa hiya an-nafi wal ithbat. Kawai in suna so su tabbatar da abu sai su bar san zuciyansu, fa yattabi'una al-hawa wa dhann, kuma su kawar da kai barin duk abin da manzanni suka zo da shi. To sannan kuma har yanzu na 15, i'tizaruhum an ittiba'i ma atahumullahu bi adamil fahmi. Abinda Allah ya zo musu da shi a Qur'an, shi a mu ba ban fahimta ba kuma ba za mu fahimta ba. Wa qalu qulubuna ghulfun, wai zukatan a rufe suke. Ya Shu'aibu, jifa rashin mutunci, wai ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul. Wallahi abinda kake faɗa da yawa fa ma ba ganewa fa. Zaka ji wa'insu a cikin mu ce wannan hadisan fa suna rikitar da mutane fa. Okay, wai hadisin manzon Allah yana rikitarwa. To kaga ya faɗa mas'ala me min masailil jahiliya. Na 16, i'tiyaduhum amma atahumullahu bi kutubi sihiri. Zaka samu sun saba da littattafan sihiri. Sai su wurgar da abinda Allah ya ba su, sai su ɗauki sihiri, kuma zai kasance shine za su ɗauka ya zama madogara. Ka duba gangan siyasa yanzu ta fara bugawa, mafi yawanci sai an koma gurin wasu wa bokaye. Nisbatu batilihim ila al-anbiya, kuma sai su dinga cewa a ai wannan sihirin ko wannan barnan ai annabi ne karantar. Ce a Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Na 18, tanaquduhum fil intisab. Suna tufka da warwara sai su ce ai Annabi Ibrahim nasu ne, kuma ba sa bin tafarkin Annabi Ibrahim. Kamar yanzu kai din ne ka ce kai ne na rasulu mai takama da manzan Allah. A'a, kuma kai ka ce kai ne na rasulu, kuma ba a ganin kana bin tafarkin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na 18 da 19, qadhuhum fi ba'd salihin. Zaka ga suna sukan magabata na ƙwarai. Ko yanzu ka duba Facebook zaka samu ga wasu wawaye nan, aikin su kawai shine zagin Ibnu Taymiyya, su Muhammad bin Abdul Wahhab, wai su Bin Baz, su Ibnu Uthaymin, su Albani. Sun fi ƙarfin ka wannan wallahi. Kuma annabi ce la tasubbul amwat. To wasu wanda suke gefen sunna kuma tunda an zagi wayannan manyan mutanen, su ma sai su ɗauko shehiwa ne sai su kunduma mai ashar. A kai kai kai, kaga wannan ba kyau. La tasubbul amwat. Na 20, itiqaduhum fi makhariq as-sahara wa amsalihim. To abinda boka zai zo da shi a wannan karamatul auliya, alali kuma ya zo mana da shirme ne. To kaga masailul jahiliyan suna da yawa, duk da cewa mun karanta shi a wani guri daban. To maybe kuma muka sake samu insha Allahu za a sake kawo matsalolin dan mu nisanci wayannan munanan ɗabi'u ƙarshen ƙarshe insha Allahu mu kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi na 16 kenan, ithnatani fin nasi. A cika ma hadisin muji, ithnatani fin nasi. Wana jin yunwa ne. Ithnatani fin nasi, ithnatani fin nasi, at-ta'nu fin nasabi, at-ta'nu fin nasabi. Rawahu, rawahu, rawahu Muslim. In muka za mu tashi hadisi na 17 insha Allah. Allah ya datar da mu fi dunyal akhirah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.